Alkhairi ga 'yan uwa ma'abota sauraron wannan tasha ta Hula da Kallabi, muna fata kuna cikin ƙoshin lafiya. Yau ma ga mu Allah ya nufe mu da wani sabon bidiyo. Ka san dalilin da yasa budurwarka take yawan tambayar ka ya baka zo da wani daga cikin abokanka ba? Kaga ta dage akan cewa sai ka zo da wani daga cikin abokanka, kan dalili kuwa? To ya kamata ka bincika inda halin gyara ka maza ka gyara. Barkamu da dawowa. Kamar yadda muka muku bayani a farkon bidiyon nan cewa wato ka gyara da kanka. Gyaran shine akwai wasu matan wato zaka ga kai a matsayinka na saurayinsu, idan ka je zance wajensu suna yawan tambayar ka ina wane a cikin abokanka, musamman wanda suka saba zuwa zance da 'yan rakiya. Ka je zance wajen ta dinga tambayar ka yau ya baka zo da wane ba, ko kuma ina wane yake. Duk irin wa'annan abubuwan mace ba ta ɓoye wani abu da ke cikin zuciyarta. To akwai matsala. Idan ka ga mace tana irin wannan, budurwarka tana maka irin wannan tambayoyin akan abokanka ya baka zo da wane ba, ko kuna zance ta ce yau ina wane kuwa, duk irin wannan kaga ta makale wa mutum ɗaya. To magana ta gaskiya akwai wani abu guda ɗaya da kai baka san shi ba, ya kamata ka bincika a cikin wayannan abubuwan da za mu zayyano. Na farko, in kaga mace tana yawan tambayar ka abokinka in kun zo zance in baka zo da shi ba, a na farko idan ba mai kuɗi ba ne, to zai kasance ya fi ka iya zance ne, ya fi ka iya hira, ya fi ka iya fidda kalamai, ya fi ka iya duk wasu abubuwa da ya kamata a ce kai ka iya faɗa mata, ya fi ka su. Idan ya fi ka su, to mace fa irin wannan abin yana ɗarsuwa a zuciyarta. Kai ne dai saurayin, amma ina tabbatar maka da cewa ba za ta ɓoye wannan abun na bayyana cewa tana son ka zo hirar da shi ba, domin tana samun nishaɗi maybe idan ka zo da shi hira. Idan kuma ba haka ba, to wannan abokin naka ƙarshenta yana da kyan da ya fi naka. Tana so in ku zo hira da shi, maybe wannan kyan nasa yana faranta mata rai. To wannan kuma kai ka san menene, idan mace tana son namiji to ba fa ta ɓoyewa, ko yaya ne za ta dinga so ta gan shi kusa da ita. To wannan ma matsala ce kaga. Sannan akwai wani abu shi ma, maybe shi wannan saurayin da wannan abokin naka ya fi ka ilimi. Idan ya fi ka ilimi, wataƙila idan kun zo hira da shi yana fito da ilimin nasa, yana shayar da ita ilimin, ita kuma in ma'abociya ilimin san ilimin ce, wannan abun za ta dinga jin daɗin sa. To kaga ta nan ma dole idan baka zo za ta so ka dinga zuwa da shi, in baka zo da shi ba ko za ta tambaye shi. A dalili na gaba kuma shine wataƙila wannan abokin naka wato suna kamanceceniya ko kuma sun haɗa ra'ayi ɗaya da ita budurwarka. Idan aka ce ra'ayi shine ya danganta da wani irin ra'ayi ne ko soyuwa a bisa wani abu. Dan mata ka san su da yawansu zaka samu suna da ra'ayi akan abin da ya shafi harkar wato a nishaɗi. Idan budurwarka tana da sha'awa akan harkar abin da ya shafi nishaɗi, kallon fina-finai ne ko sauraron waƙoƙi ne ko makamantan wasu abubuwa irin wannan na nishaɗi. Idan aka ce abokinka shi ma ɗan irin wannan ƙungiyar ne, yana da soyuwa ta abubuwan celebrities haka na harkar nishaɗi da bayanai irin wannan harkar movies, fina-finai, duk irin waɗannan abubuwa. Idan yana cikin wuraren shi ma ma'abocin wannan ne, to in ka zo da shi hira tabbas za su yi wannan hira ta abin da take so ɗin na wannan ɓangare. To a irin wannan za su dinga sharing ideas, abin da bata san da shi ba zai bata labari a kansa da sauransu. Inda wani sabon fitan fim ko kuma inda wani abu da ya faru na labarai a latest zai gaya mata. To irin wannan abubuwan za ta so a ce yana nan domin ta dinga jin irinsu, saboda tana da interest akan wannan. Domin za ka samu mata da yawa suna da sha'awar a kallon fina-finai, a jin waƙoƙi, irin waɗannan abubuwan. To idan aka ce ka ji tana ma tambaya akan ina abokinka wane, to a cikin waɗannan abubuwan za a samu ɗaya. Masu kallo da saurare, muna fata wannan bidiyo ya ƙayatar da ku. Mu tara a gaba domin samun wani sabon bidiyo. Muna fata za ku danna mana wato alamar nan ta subscribe. Mun gode, sai mun haɗa a bidiyo na gaba.